رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Alhamis, 8 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 1 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, Alƙur'ani kenan, wanda wannan tafsiri wanda na sauka ne ta musamman bayan saukar azumi, ba kuma wancan tafsiri da muke na tsuntsunto wasu surori na musamman su kuma ba. Saboda haka muna cikin Suratul An'ami, wadda za mu tashi akan aya ta 74 a yau, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kissanta mana kissar Annabi Ibrahim, qutubul anbiya'i. Shi kutubi ne Annabi Ibrahimu, kuma za a ji irin asararai da hikimomi da ulumu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye mana cikin wannan kissar wannan annabi mai kujera ta biyu bayan manzan Allah. Su annabawan Allah suna da yawa, tunda Allah ya ce da manzan Allah, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Annabawa akwai waɗanda muka baka kissar su ya Rasulullah, akwai kuma waɗanda ba mu kissanta su ba gare ka ya Rasulullah. Amma waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa Allah ya turo annabawa ɗaya bayan ɗaya 124,000, wanda lamba bakwai ce in ka duba. Gidan bakwai ne in an zo lissafin bakwai, saboda asararan da Allah ya tara a cikin ta ita ma, domin 124,000 in an duba ɗaya ce da biyu da huɗu, 1 2 4 ne. In ka tara ɗaya a tara da biyu uku, sai a tara da huɗu zai koma bakwai, 124,000. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce manzanni daga cikinsu wanda suka zama manzanni su 313 ne, nan ma gidan bakwai ne, 313, domin ɗaya uku ce da ɗaya da uku, uku ɗaya uku, uku a tara da ɗaya huɗu, huɗu a tara da uku bakwai. Haka wannan lissafi yake adadin sahabban nan da suka raka manzo Allah yaƙin Badar su 313 ne, nan ma lissafi ne na bakwai, lissafi ne na bakwai nan ma. In an duba uku ɗaya uku, uku a tara da ɗaya huɗu, huɗu a tara huɗu a tara da uku bakwai. To haka dai zaka dinga ganin lissafin yana kaiwa yana kawowa, saboda su waɗannan manzanni sun gamu da a'ada'u ta ciki da waje. Shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzo Allah a cikin qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, ko kuma waccan sura kafin ita, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasada. Sharrin mai hasada, hasidu, shi ma harufansa guda bakwai yake nunawa. Hasidu bakwai yake komawa, domin a ha'un bakwai takwas ce, alif ɗaya ne, tara kenan, tara. To ga sinun 300 ne shi sinun 300 kenan, ga tara ga 300, 309, sai dalun, wato 309 a tara da huɗu, 313 kenan.
313 adadin hasidu, wanda aka ce manzo Allah ya dinga neman tsari daga sharrinsu. To haka dai lissafin yake zuwa. To haka wannan lissafi na Ibrahimu, in muka duba Ibrahimu wanda za mu tashi akan kissanta mana tarihinsa da Allah zai yi a cikin Alƙur'ani, da yadda al'amuran Annabi Ibrahim suka kasance a matsayinsa mai bi wa manzon Allah a daraja. Baba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin annabawa, amma annabi gaba yake da kowane annabi. Shi manzon Allah ya mafi Annabi Adamu, ba ma Annabi Ibrahim din ba. Wato an ce Annabi Adamu ana nufin a farko kenan, amma a daraja shi kansa Annabi Ibrahim ya fi Annabi Adamu. Saboda haka waɗannan harufa da suka haɗa sunan Annabi Ibrahim, zallan harufan, ba lissafin harufan a hisabul jummali ba. Domin idan an ce zallan harafi, in aka ce zallan harafi, shinun harafi ɗaya ne, amma a lambar abin da shinun yake nunawa 1000 ce. Amma in an zo an ce harafi nawa ne wannan, sai a ce harafi ɗaya ne, domin mai zaman kansa ne shinun ɗin, amma a lissafin sa 300, 1000 yake nunawa. To saboda haka a cikin harufan da suka haɗa Ibrahimu, harufan da suka haɗa Ibrahimu harufa ne guda bakwai. Za a samu akwai alif, akwai ba'un, akwai ra'un, akwai alifun, akwai ha'un, akwai ya'un, akwai mimun. Waɗannan harufa ne guda bakwai. To idan muka zo nan lissafi na bakwai har yanzu sai mu samu Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo ya rayu, ya rayu shekara 7 ne manzan Allah, amma sau 9, wanda ita ma asarari ne a cikinta. Sannan za mu samu ‘ya'yan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haifa, ‘ya'ya bakwai ya haifa. Akwai Alƙasim, akwai Abdullahi, akwai Ibrahimu. Amma idan ka duba shi Ibrahim ɗin shi ne cikon na bakwai, domin an ɗauki sai da Zainab, sai da Fatima, sai da Ummu Kulsum, sai da Ruqayya, huɗu kenan. Sai a sa Sayyidina Alƙasim, sai a sa Sayyidina Abdullahi, shida kenan. Sai a sa Sayyidina Ibrahimu, Ibrahim ɗan manzan Allah, saboda ya ce idan an je Misra a tausaya wa mutanen Misra, domin su mutanen Misra akwai ‘yan uwantaka a tsakaninmu da su, in ji manzan Allah. Sannan akwai surukuntaka. ‘Yan uwantaka, asalin mahaifiyar Annabi Ismaila sai da Hajara, ai can ce wadda aka baiwa Annabi Ibrahim ita, ko aka baiwa matar Annabi Ibrahim Saratu, ita aka baiwa, ta baiwa Annabi Ibrahim ya sadaka da ita, kuma Allah ya kaddara wannan haihuwa ta Annabi Ismaila wadda Allah zai sa Annabi Ibrahim ya ɗauko su da shi da mahaifiyarsa, shi Annabi Ismaila, da a kawo su nan wato gurin ɗakin Allah gairi zizar'in, inda bai tikal Muharram ɗin nan. Inda Annabi Ibrahim ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ce kai Allah ka sanya zukatan mutane ma suna buri su zo garin nan, su dinga shauƙin zuwa. Gashi ko shauƙin zuwan suke har yanzu. Kuma ya ce na sauke zuri'ata inda babu tsoro, babu gida gaba ba gida baya, fako ne, tsandauri ne, amma Allah ka tattaro arziki ka yi musu kaza kaza. Shi yasa hatta sayyidul wujudi ana masa kirari addu'ar Annabi Ibrahim, addu'ar Annabi Ibrahim, kuma bushara Isa, duka sunan manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka in an duba ainihin Sayyida Hajara wacce ta haifi Annabi Isma'ila, yar Misira ce, to ita ta haifi Annabi Isma'ila wanda Annabi Ibrahim ya sadaka da ita. To daga ƙarshe dai ta zama wato kakar kakar kaka ta Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Annabi Ibrahim anan ya zube su ya koma Falastin gurin matarsa Sara, wadda daga ƙarshe ita ma ta haifa masa Annabi Ishaqa, wanda in ka duba matsayin nan na Annabi Ibrahim alayhi salam, dukkanin yanzu duniyar da take cara tsakanin Larabawa ɗin ma da Turawa, dukkan su jikokin Annabi Ibrahim ne. Sai dai bari kawai ɓangaren Ahlul Kitabi suna ɓangaren Annabi Ishaqa ne, ɓangaren Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, shi Annabi Ishaqa, wanda Annabi Ishaqa shine ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine ya haifi waɗannan annabawa wanda har da Annabi Yusufu a ciki. Annabi Yusufan nan wanda ya shiga ibtila'i da jarrabawa har aka jefa shi a rijiya, kamar yadda surarsa take bayani.
Daga ƙarshe ya zo ya zama Misra, kuma Allah ya ‘yanta shi, ya fifita shi, ya zama wani mutum babba mai daraja, har ma ya janyo mahaifiyar tasa da mahaifin nasa da ma ‘yan uwan. Domin da mutum farko sha inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aitu mulu sajidin, haka ya ce yayi. To a ƙarshe dai ya zama jagora a Misra, ya jawo ‘yan uwansa. Nan ne haifar Bani Isra'ila, domin Isra'ilu ɗin ai Annabi Yaqubu ne Isra'ilu, fassararsa Abdullahi, Isra'ilu Abdullahi. To saboda haka sai mu kalli cewar dukkanin wato waɗannan ƙabilu na duniya wanda suke ji da ilimi, suke ji da technology, suke ji da fasaha a kowane ɓangare, sai sun mayar da kai gidan Annabi Ibrahim. Turawan ne, na gabas ne, na ina ne, Yahudawan ne, suwaye duka. Idan ka ce ba Yahude, ai shi Yahudanci daga zamanin Annabi Musa aka same shi. Inna hudna ilayka ɗin nan. Shi ko Annabi Musa in ka ɗauke shi, ai sai da Annabi Yusuf ya zo ya rayu shekara aru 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 bayan ya tafi, sannan ma Annabi Musa ya zo. Domin in ka ɗauki cewar Fir'auna ya azabtar da Bani Isra'ila, a'a, to ashe kenan Bani Isra'ila sai da suka samu kaka gide a cikin Misra, sannan ma bakin ɗan yake cutar da su. Kaga ko waye kawo su, waye asalin zuwan su? Annabi Yusufu. Ashe kenan kaga in Annabi Musa da shi da mutanensa duk za su koma ga Annabi Yusufu ne, sannan su koma ga Annabi Yaqubu, sannan su koma ga Annabi Ishaqa, sannan su haɗe ga Annabi Ibrahim. To haka kuma jagora jagaba gaba ɗaya Sayyidina Rasulullahi, shi kuma sai zamana ta Annabi Isma'ila ya zo. To dukkan su dai ‘ya'ya ne da jikoki na Annabi Ibrahim. Shi za ka samu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakata ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima. To Annabi ya shiga ciki, ya shiga ciki, ya sake shiga ciki, domin shi dan Annabi Ibrahim ne an biyo silsila. To za mu tattauna akan Annabi Ibrahim alayhi salamu da matsayinsa da jarrabawa da Allah ya masa a cikin Suratul Baqara. Kar ka manta Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Haka dai zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta faɗar wannan annabi mai daraja mai girma, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a wannan aya ta 74 a wannan sura ta Suratul An'ami. Yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake da manzo Allah wa idh qala Ibrahim. Yanzu kenan za a tunar wa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Yanzu mu za a gayawa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama awwalu khalqillahi ne, wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala asla bil ladzina qad salamu. Yace tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce li abihi Azara, ga babansa Azar. Muna karantawa kullum cewa Allah ya tsarkake nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Annabi Adamu alaihi salam zuwa Abdullahi dan Abdulmutallib. Allah ya tsarkake nasabar Annabi. Lam tazal fi dhama'iril kauni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Ya Rasulullah, baka gushe ba a cikin ɓoyayyun kasantattu a mutane, Allah yana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa da za ta samu zamanin annabawa manzanni sai sun baiwa al'umma su labarin ƙananan tafi. Ko ku ayar da take cewa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fi sajidin, ubangijin nan da yake ganin ka lokacin da kake tsayawa sallah da kuma jujjuyawarka a cikin tsatso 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 na masu sujada. Za mu samu a nan gaba a cikin wannan magana ta kariya ga janibin Sayyidina Rasulullahi, inda ya zama na Allah ya tsarkake hasken nan na Sayyidina Rasulullahi cewa bai biyo ta wani tsatso ba sai tsatso na aure, sai tsatso na aure. To idan an ce tsatso na aure, cewa as-sajidina nan da Allah ya faɗa, to yaya za a yi da sunan Annabi Ibrahim da aka ce sunan babansa Azara? Malamai fa sun wasa alƙalami a nan, sun yi rubutu da ƙaramin baƙi, sun yi rubutu da manyan baƙi. Musamman malamai na ɗa'ifa ta sufaye sun fito mana da mafita, kuma musamman Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. A ƙarshe dai, a taƙaice, kafin mu je wannan magana, tunda Alƙur'ani ya ce li'abihi Azara, ga babansa Azara, to tana aka fahimci cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, wato ɗan uwan babansa ne, ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. An gane ai? Ko a lokacin da Azaran yake bautar gunkin da za a yi magana, hasken annabin ya bar jikinsa ya koma jikin Annabi Ibrahim. Sannan Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 17 ko 16, wasu ma sun ce ɗan shekara 9 a lokacin. Kenan hasken nan ya koma jikin Annabi Ibrahim ne, shi sa Azara idan baban Annabi Ibrahim ne har ma yake bautar gunki. Ko magana ma mafi ƙarfi, magana mafi ƙarfi da za mu samu cewa Azara ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne, saboda ƙanan babanka baba yake, yayan babanka baba yake, ba ma a Larabci ba, ko a Hausa, ƙanan babanka babanka ne, yayan babanka babanka ne. Hausa na faɗa, amma ni na tabbatar dukkan yare ma wala Allah haka take, ƙanan babanka babanka, yayan babanka babanka. To Alƙur'ani baligi ne. Yaya Alƙur'ani zai ce la'abihi Azara? Tun da kaji an bambance bayan an yi umumi, to ba babansa ba ne. Haka yake a ƙasar Hausa. An ce da yaro je ka kira babanka, babansa zai je kira, inda an yi shiru, je ka kira mana babanka. Eh, amma a kaddara sunan babansa Awwalu, sunan kanan babansa Sani, eh, sunan kanan kanan babansa Salisu. Idan aka zo caza je ka kira mana babanka Salisu, ka gane ko? Sai a ce je ka kira mana babanka Salisu. Yanzu ni ɗin nan ai ina da yan uwan uba, ina da baba Haruna, kaga sai na ambaci sunansa. Eh, ina da baba Ya'u, sai na ambaci sunansa. Ina da baba Bala. Kaga ka kula da yaran, in dai ba baba sai ka faɗi sunan. To kai kake da wannan balagar ma bagwarin yare, ballantana Larabawa. To dai abihi Azara, tun da kaji Alkur'ani ya ce baban Annabi Ibrahim, amman Azara ba mahaifin ba ne. Ehe, baban Annabi Ibrahim amma ba Azara. Eh, shine inda Shehu Tijani ya fito da ma'anonin haka. Za mu samu karatu a cikin tattaunawa kan wannan kissa ta Annabi Ibrahim, kudubi a cikin annabawa. Shi to ya gaya wannan ɗan uwan baba nasa, shine Azara, laƙabuhu, laƙabinsa ne, wa ismuhu Tarikh, sunansa Tariku. Shi mai tafsirin Jalalaini a farko ya kawo wannan wato karatu akan cewar Azaran nema baban Annabi Ibrahim. To amma abinka da in karatu ya zo hannun malamai kuma sai sun bi diddigi, sun kwalkwale, sun rairaye, sun tankaɗe. Eh, shine yake gaya wa kanan ɗan uwan baban nasa, a tattakhizu asnaman aliha, yanzu ka riƙi waɗannan gumaka da sunan su ne alloli. Wannan istifami ne taubikan, ai kakkai istifhamu taubikin, ma'ana kakkai, eh, kakkai kenan. Inni araka, Annabi Ibrahim ya ce to ni fa gaskiya in dai bautar gunki ne aikinka, to ni ina ganin ka ya kai Azuru wa qaumaka, da kai da mutanenka da suka biye maka da rukon waɗannan gumaka alloli, lallai ina ganin ka da kai da su fi dalalin, kuna cikin ɓata ne, anil haƙi, kun ɓacewa hanya, mubinin, ɓata ne bayyananne. Annabi Ibrahim yana yi wa wannan ɗan uwan baba nasa magana, yana hana shi dangane da bautar gumaka. Mun shiga cikin tafsirin kenan. Ya ce wannan idan aka tafi a haka kamar ya kore cewar Annabi alaihi salatu wassalamu da Allah ya ce yana jujjuya shi a cikin tsatso na masu sujada. Haka idan an tafi a haka kenan Annabi Muhammadu haskensa ya biyo ta tsatson ba masu sujada ba kenan. Kamar wancan aya ba haka ne fasararta ba. To yaya abun yake? To malamai za su tattauna. Shine yake cewa yunafi anna rasul sallallahu alaihi wasallam, a cewar yana kore kalmar nan da Allah ya faɗa a lamarin manzo Allah, innahu qallabahu Allah, cewa manzo Allah ya ce shi fa Allah ya jujjuya shi Fiya salabil mu'minina, a cikin tsatsanni na muminai da muminai mata, mina Adama, tun daga Annabi Adamu alaihi salamu zuwa Annabi Shisu, zuwa Annabi Ibrahim, zuwa Annabi Ismail, zuwa Adnana, kai har zuwa Abdullahi walidin manzan Allah. Kenan wannan yana kore waccan magana kenan, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wulida min sifahin, shi fa barna ba ta haife shi ba, wato lalata da taɓargazar jahiliya ba ta shafe shi ba, haka manzo Allah ya faɗa, haka kullum muke maimaitawa. Bal min nikahin sahihin, cewa bari dai daga aure ne ingantacce. Haka ya zo a cikin Ruhul Bayani, faɗin manzan Allah cewa ban gushe ba ana ciro ni daga tsatsanni tsarkaka da mahaifa ta mataye tsarkaka. Ko ko cewar inda annabi ya ce wulidtu min nikahin la min sifahin, ni an haifo ni ne, an haifo ni, wato an ce an haifo ni tun daga Annabi Adamu aka yi ta haihuwarsa. Yantaqilu min abin ila ummin, yantaqilu min abin ila ummin, min abin ila ummin, min abin ila ummin, haka ake ciro, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciratuwa. Haka yazo a cikin Ruhul Bayani juz'i na 3 shafi na 54 kenan. Abdullahi dan Abbas hibrul ummati, wanda annabi ya masa lamanar ilimi, ya masa lamanar alqur'ani da fasararsa, kuma annabi ya masa lamanar fahimtar fiqh. Allah ya lamunce mana albarkacinsa. To Abdullahi dan Abbasu hibrul ummati yake cewa ni dai na kidaya wa manzan Allah kakanni tun daga Annabi Adamu tana na Hawwa'u zuwa Abdullahi da Sayyida Amina, na kidaya wato iyaye guda 500, 500 na kidaya. Wannan sai masu ilimi, lissafin nasaba kenan. La ilaha illallah. Lissafin nasaba ya ce ban ga kafiri cikinsu ba. Yace wato Shehu Ibrahim ya ce to tun da ku haka ne, ga maganar Azara cewa baban Annabi Ibrahim, to kuma ga maganar nan ta Abdullahi dan Abbas wanda shi manzan Allah ya ba shi lamanar Alkur'ani ɗin nan. Shehu radiyallahu ya ce kaifa yuttafaqu hadha ma'a kaunihi min dhurriyyati Ibrahim wa Ibrahim yaqulu hadha li abihi. To ta ina za a samu mafita? Ina mafita idan maganar Abdullahi dan Abbas ya ce babu wani fasiki ko wanda yake bai sallama wa Allah ba a cikin waɗannan iyaye, ga kuma Alƙur'ani ya ce Annabi Ibrahim ya gaya babansa Azara. Shehul Islam ya ce ujiba bi ajubatin. Ai akwai amsoshi, akwai amsoshi, magana ce ta ilimi. Amsoshi anan ajabar ulama, farko malamai sun amsa cewa anna hadhihi isma, wannan kiyayewa da Allah ya ba manzan Allah daga cikin kakannin kakanninsa, ta ƙauli ajdadin nabi, tana afkuwa ne a kakannin manzan Allah ma dama nurun nabi sallallahu alaihi wasallama fi aslabihim. Allah ya kare su daga taɓargaza da ɓarna matuƙar idan hasken annabin yana jikinsu. Kenan in yana jikinsu ba za su yi ba, amma in ya fita za a iya samun canji. Haka wannan mafita ce da farko. To haka ba ake bin silsilan magabatan annabi. To yanzu da malamai masoya annabi suke bin irin wannan diddigi daga sahabbai har zuwa ƙasa da kuma faɗin manzon Allah. To yanzu wa zai zuwa ƙarshen zamani kuma ya ce shi ba wanda zai haikewa sai Amina da Abdullahi? Anya kwa wannan aiki ya zo addini ko barna ya zo addini? Barna ya zo addini. In har an biyo tun daga silsilar, tun daga Annabi Adamu, sai nake an yi zamanin waqatul fatarati, zamanin fatarati, a zamanin fatar, zamanai ma da yawa na fatara. Amma duk da haka sai an bi ma diddigin manzan Allah dan asalin ƙwarai ne, tun daga Sayyidi Abdullahi zuwa Annabi Adamu, tun daga Sayyida Amina zuwa Sayyida Hawwa. To ashe kaga kenan yana da kyau musulmi mumini ya nutsu tak duk lokacin da kaji za a faɗi mummunan magana a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka yi tsayi, ka tsaya ka fahimci ina manufar ake so a kai ka. Yanzu mutumin da zai zo ya ce yana so ya haikewa Magabatan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ma wai hadisinsa ya inganta, muna faɗa ayoyi guda uku na Alƙur'ani wanda a iya fahimta mu, kuma malamai za su yi binciko sama da haka ma, sama da haka. Na farko, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Muna kai yawan kawo ta. Allah ya ce mu dai sa Allah kenan, nunul azma ce yayi wannan ko ya kawo ta nunul jami'i, amma ba wai dan suna da yawa ba, ba wai dan Allah yana da yawa ba. Qul huwallahu ahad, wannan ana kiransa nunul azma, nunin ce ta jin girma, kuma Allah shine mai girma. Yace wa ma kunna mu'azzibina, mu ba ma yin azaba hatta na basa rasulan, har sai mun turo manzo. To sai di Abdullahi da sai da Amina, wani manzo aka turo musu? Shi dai Abdullahi, sai na Abdullahi mahaifin manzo Allah, tun annabi yana dan wata 2 a ciki yau fati. Mun sha fadar wannan so shurun masaki. Sai da Amina ta yi wafati, manzo Allah yana dan shekara 6, ya kai shekara 40, shekara bayan din masa na saura shekara 34. To Allah ce baya waɗannan zaman alfatara. To a nan ne muke shiga muke cewa yau Allah gafarta malam, yau ai ba ma Amina da Abdullahi ba, ai waɗanda ma duk suka rayu a wannan lokacin yan aljanna ne. Kaga an fara da fasinjojin jirgin. Ai ba ma ka cire ma sai da Amina da Abdullahi ba ma su ba, duk waɗanda suka rayu kafin manzo Allah ya tabbata manzo, dukkan su ma yan aljanna ne, ba ma mahaifan manzo Allah ba, dukkan su sun shiga ba, sun shiga. Sannan aya ta biyu ta ce wadda za ta nuna ma mahaifan manzan Allah ‘yan aljanna ne, yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake umartarsa ya gaya ma, ya gaya mun, ya gaya mana a lamarin iyaye. Kai ɗa ka ce da iyayenka wa qur rabbi irhamhuma saghiran, wa qur rabbi irhamhuma sabir, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Wani ne yake ɗauka hankali na anan arewacin nan. Kama rabbayani sagiran, Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Yanzu kai an ce ka ce Allah ya ji kan babanka da babanka kamar yadda suka rene ka. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Allah wato Allah ya ce ka ce Allah ya ji kansu ya gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Kai ba ka ce ka babanka da babanka haka. Allah ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina sun tambaye ka akan ni, inji Allah, in sun tambaye ka ni, ka ce ni a kusa nake, kuma ina amsa kiran mai roƙo idan ya roƙe ni. Wato kowa ma kenan, duk wanda ya roƙi Allah, Allah ya amsa.
Na'am.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Waccan aya kuma ta ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, a Hafsu kenan ko? Ko ujibu da'wata da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a iza da'ani, idan ya kirawo ni. To yanzu kai ma kai addu'a Allah ya ce ya amsa, ballantana manzo Allah. Kai yanzu kawai ka ce Allah ka ji kan iyaye na gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami, sai ka ce ai na yi wa iyaye na addu'a, ai sun samu rahama. To wanda ya kawo Qur'anin kuma shi bai yi ba kake gani? Shikenan ya kama Qur'ani kai ke amfani da shi, shikenan shi bai amfani da Qur'ani ba. To ai Qur'anin nasa ne, naka ne, nasa ne, na Annabi Muhammadu ne. To kenan ya yi addu'a, to iyayen annabi yan aljanna ne. Wannan kenan, kaga biyu kenan. Sannan kuma filin kiyama ma an je dagar ta waye ne? Ta manzo Allah ce. Domin dai mun karanta hadisin ga nace za a ce da Annabi Adamu bismillah ji a tunkara Allah ce a kai ku bar maganan nan. Ai magana ce doguwa ko? A tafi gurin Annabi Nuhu a ce kai ne abdan shakura ɗin, ya ce a'a ku ƙyale kada in je balli ya tashi. Sai an zo gurin Annabi Ibrahim shi ma, sai an zo gurin Annabi Musa, sai an zo gurin Annabi Isa. Daga ƙarshe dai sai fa mai gayya mai aiki. Mai gayya mai aiki. In kaji al'ada Hausa in ana ajo za ka ji ana ce he a gaya wa mai gayya mai aiki, wai ango kenan. To mai gayya mai aiki a filin kiyama manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. A rannan za a yi aikin na ceton nan. To shikenan an zo filin ceto na filin kiyama da aka zo ceto, shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama dai yayi ceto. Kawai a rubabban tunanin mai tunani, tunda duk za a taso yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Ta nake akwai sai da Amina da Abdullahi a ciki. To ta kansa za a fara, su ne farko. Dan ma ka sani.
Su ne farko, domin kujerar ceton a hannun ɗansu take. Kujerar ceton a hannun ɗansu take. Duk karamcin nan na sayyidina Rasulullah da ya a duniya da lahira duk ya gama, wani mai ruɓaɓɓiyar ƙwaƙwalwa ya zo ya ce zai sa ma iyayen manzon Allah a wani waje ba yadda Allah ba. Wallahi tunanin sa ruɓaɓɓe ne, kai ma an kai da kai ba da kai tunanin naka duk ruɓaɓɓu ne. Allah ya kare mu. To wannan bin silsila ce tun daga Annabi Adam alayhi salam har ya zuwa Abdullahi. Shi yasa akan wannan maganar Annabi Ibrahim da babansa Azara ake nemo mafita. Mafitar farko da Shehul Islam yake magana cewar abin da malamai suka tafi a kai, cewar idan hasken manzan Allah yana tsatsan wani uba, to wannan uban yana tsarkake, yana cikin sallama wa Allah. An kaga ya yi wata barna ko taɓargaza, to wannan hasken na annabi ya bar jikinsa. Shi ba annabi bibiyowa ya dinga yi. Karatun duk yana cikin Alƙur'ani, yana cikin Alƙur'ani. Ka san Allah ce ma faratna fil kitab min shay'in, komai yana cikin Alƙur'ani. Shi kai ma Allah ce wa qad khalaqakum atwara, ya halice ku mataki bayan mataki tun azal kana nan bibiyo tsatso kai ta yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bibiyo tsatso. To wannan kenan. Yawwa, shine abin da Shehul Islam ya ce ma dama nurun nabi sallallahu alaihi wasallama fi aslabi, matuƙar hasken annabi yana cikin tsatsansu. Amma idan taqalan nuru, amma idan hasken ya fita, fa zalika ka ahadil khalqi faqat, to sauran waɗannan iyaye sun koma kaman yanda sauran mutane suke, za su iya yin abin da ba daidai ba kenan, tunda hasken annabi Allah ya kare shi kuma ya fita. To Azara a lokacin da yake bautar gumakan kenan, hasken ya fita daga jikinsa ya kuma Annabi Ibrahim. In mun ɗauka Azara baban Annabi Ibrahim ne, in mun ɗauka Azara baban Annabi Ibrahim ne, to lokacin da yake wannan bautar gumakan hasken manzan Allah ya fita daga jikinsa, domin ya da jikin Annabi Ibrahim, har ma ya ne masa magana. Kaga an haifa Annabi Ibrahim kenan, har ma ya girma, har ma yana ganin bautar gumaka ba gaskiya ba shi. To kaga mafita kenan. Wa hadha al-jawab ghairu mardiyin. Duk da haka ma Shehu Ibrahim ya ce wannan ma mu gamsu ba.
Na'am.
Ne sai an sake, sai an nutsu. Wannan ma hujjar gajeriya ce, wani zai iya dukanta.
Gaskiya.
Eh, akwai masu kwakwale, ce wani zai iya zuwa kwakwalo ya kalli wannan hujja kawai ya bari da ta, a samu mai tunani da babbe a yi bari da shi daga har tunaninsa. Sai ya ce wannan maganan ma a ƙyale ta. Wal qur'anu yu'ayyidu, shi alqur'ani ne da kansa yake ƙarfafa cewa kakannin manzan Allah ƙauna ajdadun nabi sallallahu alaihi wasallam kulli muslimina. Shi alqur'anin ne yake tabbatar mana haka, cewa kakannin annabi da annabi bai cikin su dukkan sun sallama Allah. Yawa bi qaulihi, saboda Allah ya ce wata qallubuka fi sajidina, da jujjuyawa ka a cikin masu sujada. Wasu malaman tafsirin sun ce a ai cikin sahabbai ake nufi, a'a iyaye ake nufi, iyaye ake nufi. Ya za ka da magana Abdullahi dan Abbas wanda annabi ya kira shi hibrul ummati, Allahumma allimu tawila wa faqihu fi dini. Addu'ar annabi ta faɗi ƙasa ba ta faɗi ƙasa ba. Shi ya san alqur'ani, shi ya san me alqur'ani ya faɗa. Tuqallu baka fi sajidina, ai fi salabil musallina, ai a cikin tsatsanni na masu sallah. A hasanu ma ujiba fi zalika ma ajaba bi shaykhuna. Sai Shehu Ibrahim ya ce to kaga wannan amsa ce ta biyu. Yace to ga wata amsa ma ta dogaro da alƙur'anin wadda Shehu Tijjani ya ba da amsa. Ka san shi Jawahirul Ma'ani, kada mutum ya je ana cewa Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani, wasu gaya masa ai wasu maganganu ne wanda sun shallake hankali. Shi ilimi mataki mataki ne, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Akan maganar Annabi Ibrahim da ya ga tauraro ya ce Allah ne, can ya ga farin wata ya ce Allah ne, daga ƙarshe ya ga rana ya ce Allah ne. Akwai karatu a cikin karatun nan, kuma duk a cikin wannan darasin, ko dai ya zo yau ko ya zo sati mai zuwa. Amma mai saurare ya saurara, kada ya ji an ce ai cikin Jawahirul Ma'ani ko kaza an faɗi kaza. Ilima sunansa jawahir, gwalagwalan ma'anoni. Fatowoyi ne da ake tambayar Shehu Tijjani wanda suka gagari malaman zamanin. Sai tambaya ta gagari malami, sai a zo a ba Shehu Tijjani tambaya, yaya ina mafita, sai ba da mafita. Aka haka malaman zamanin suka sallama masa.
Saboda shi abu ba za ka ba shi hukunci ba sai lokacin da aka, a ina aka faɗa abin, waye ya faɗa abin, a wane yanayi aka faɗa abin. Wani bawan Allah yana bin mu a karatun nan, gashi yau ma ko maraba ba mu yi wa masu kallon mu ba, amma da alhamdulillah a haɗa a gaba. Wani mai kallon mu ne da sauraron mu a wani gari, sai yake cewa yana sauraron tsawon karatun nan, da yake shi ya tafi akan fana'i kurin, ya je na ce lokacin da manzon Allah yake raye.
Na'am.
Ai yanzu ma raye yake, nace Allah ga mala, ai na san nan. Shi karatu ai ya danganta a yanda aka faɗe shi. Shi fa Alƙur'ani saboda balagarsa da ijazansa yana magana da ɗan aji ɗaya a take, kuma yana magana da ɗan aji 1000.
Na'am.
Da Alƙur'ani ne. Shi da za ga wani ma ya ɗauki tafsirin Ƙur'ani bai san jari da majority, bai san fa'idi da maf'uli ba, ba wani abu, kawai shi dai ya ga dama damar ya fasara. Ta nake ana yin wannan a kasuwa. In ta rikice ma a ce kanwan ludda, ya ce an karere mutane, an karere mutane ludai. Kaga shi kawai ya ji an ce ludda. Eh? Ko an ce wala tujassasu, ta rikice masa bai san lugar larabci, wai kan ku je Jos. Ka ji ba irin wannan fasara ta, ai ana yin irin wannan fasara a da ta turmi kafin ilimi ya yaɗu. In sun gama fasara turmi sai da magani. Ta nake akwai irin su. Wasu ma masu wasa da maciji ne, ku yi min abubuwa masu kama maciji. Ta rikice su kulla speaker kawai je kasuwa, ja mana aya. Sai a samu alaran mai jawo aya, a fassara inda aka dama, a karya inda aka ga dama, a tsallake kuma inda ya gagara. Ai shine ake gaya mana an ce wala tujassasu. Wai shi fassararsa wala tujassasu, sai ya ce kar ku je Jos. Yanzu kaga an kai mala wala an hana zuwa garin ku. Ina malam Kabiru wuce sauyi. To shine wai sai wani ke tambaya, alaga wata malam muna da tambaya.
Na'am.
Sai mai tambaya kai ce muna da yan uwa a Jos.
Na'am.
Sai ya ce to ai shikenan ga wata aya nan a gaba. Baini wa bainakum. In kun je kakku hau benayensu. Kaga an samu sauƙi yanzu, kaga in mun je Jos. Wannan ba a fasarar dan turmi. Wai an ce wai za a tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha wa taraku ka qa'ima. Yace garin muka duk kukoki ne. Wa taraku, kaji kuka ce ta zo. Kaji fa wa taraku ka san bakka ne fa. Amma sai ya ji kuka. An fahimta yi. To irin waɗannan mas'aloli masu zurfi ake samu sun gagari malamai. Shehu Tijjani Abul Abbas ya fassara su.
Na'am.
Wanda suka gagari malamai, amma dogaran Shehu Tijjani Alƙur'ani da hadisi ne. Shi ilimin addini, ilimin Alƙur'ani magana yake da ɗan aji ɗaya kamar yadda na faɗa. Sai kuma Alƙur'ani a take a wannan lokacin ya magana da ɗan aji 1000. Shi sa idan ka ji an ce ƙaidu hayati Rasulullahi, haka abin yake. Ai ana rubuta ma mata Rasulullahi. Ladabi ne dai a ce tuwafiya. Tunda ai Allah ya faɗi mata ɗin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Haka ya kawo. An fahimta ai. Yanzu misali, bari in ba ku misali. Shi fa abu ɗaya yana samun canje-canje. Yanzu idan na ce a ina muke a nan, sai mu ce a duniya muke. Ba gaskiya muka faɗa ba? A duniya muke. Ko ba duniya ba ce nan? Haka magana take. Amma da an sake tambayar mu za mu ce a ina ake, za mu ce muna Afirka. Afirka. Ko ba haka ba? Kaga Afirka ai umumi ce. Amsa biyu kenan. Sai a ce a ina kuke, sai mu ce muna Afirka ta yamma. Amsa nawa kenan? Duk a cikin maganganun nan me ba gaskiya ba? To Afirka ta yamma, sai a sake kuna ina, sai mu ce muna Najeriya. Amsa ta nawa kenan? Ku dinga lissafawa. Me ba gaskiya ba nan? Sai a ce kuna Najeriya, Najeriya ta ina? Sai mu ce Najeriya ta arewa. Amsa nawa kenan?
Biyar.
Me ba gaskiya ba a ciki? Najeriya ta arewa wace jiha? Sai mu ce muna Kano. Amsa fa muke bayarwa. Amsa ta nawa kenan? To Kano sai a tambaye mu a yanzu. Kano wace ƙaramar hukuma? Sai mu ce ina? Sai mu ce muna ƙaramar hukumar Nasarawa. Amsa ta nawa kenan? To a Nasarawa ai unguwanni da yawa. Kuna ina? Sai mu ce muna Tudun Wada. Amsa ta nawa kenan? To a Tudun Wada sai mutum ya shigo sai sake bugo waya, kuna ina? Sai mu ce muna layin Alhaji Yahaya mai mai. Amsa nawa kenan? To ya zo layin Alhaji Yahaya mai mai zai daga ya bugo waya, kuna ina? Sai mu ce muna Zawiya. In ya zo Zawiya ya dudduba ya dudduba, eh, nawa kenan?
10. Yanzu a wannan amsar wacce ce ba gaskiya ba? Sun yi bambanci, wato tambayar ta yi bambanci a bada amsar ko akwai bambanci? To haka lamarin Allah yake da manzan Allah, haka Alƙur'ani yake. Ka tsaya iya iliminka, ka tsaya iya iliminka. An taɓa ganin tirela ko? Tirela dai wadda ake ɗaukan kaya. Sanda baturen yake kwakulo waɗannan ƙarafan, sunan waɗannan abun ƙarafa, amma da ya gama ƙera ta yi komai sunanta tirela. Yanzu tirela ta lalace, aka je aka ajiye bodi, aka zo aka saiwa da makeri, in ya zo ya sai karfan. Yanzu tirela ce? A ciki zai yi kurada, a ciki zai yi magirbi, a ciki zai yi gatari, a ciki zai yi tsitaka, a ciki zai yi kura, kura dai ta zabari. In ya ga dama ma a ciki zai kera ya kurar ruwa, a ciki zai yi kasko, a ciki zai yi matsami, a ciki zai yi murhu. Duk wanda abin da ya datsa a jikin wannan karfan mota yanzu ya tashi daga ciki ya koma wancan sunan. To muna sharar fage ne akan ilimin da magana za mu tattauna akan kissan nan ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Yawwa, magana ce mai faɗi wadda za ta shiga da mu cikin sati ma na gaba insha Allah. Saboda haka magana ce a bisa kariya, a bisa janibi na magabatan manzan Allah. Mu dai a fahimtar mu kuma a yardan mu a tabbacin mu su ne ma na farko farko a aljanna. Mun shiga maganar wata kallu baka fi sajidina ai fiya salabil musallina. A sanu ma ujiba fi zalika ma ajaba bi shaykhuna at-Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Yace mafi kyawun abin da wato aka yi amsa, wato abin da aka yi amsa da shi irin amsar da shehunmu Shehu Ahmad Tijani, tinjin ma tinjin kenan, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Haka ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce ilam shi Shehu Tijani, yanzu mun shiga magana Shehu Tijani Abul Abbas, ya ce ka sani wannan fa cikin Jawahirul Ma'ani, irin maganganun da suke cikin Jawahirul Ma'ani ne. Kar ka ce min ka duba abin da ya fi ƙarfinka kuma baka tambayi waɗanda za su yi ma bayani ba. Ko ba haka ba? Baka tambayi waɗanda za su yi ma bayani ba, kawai ka da ce lugan nan ta jaddu. Jadduwa kenan, kaka kenan ko? Jaddu ba kaka kenan ba? Don ga game da wa innahu ta'ala jaddu rabbina fa. Wai jaddu rabbina? Kakan ubangijinmu? Ka kafirta. Sai ka koma gurin malaman luga za su fasara ma wannan jaddu din. Ba kaka take nufi ba. Bi jiddin la bi jaddin kullu mujidi fa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Ba haka wani malami yake faɗa ba. Bi jiddin la bi jaddin kullu mujidi fa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Kaga sai ka tafi ka nemi bayani. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce ka sani dukkanin kakannin manzon Allah muminai ne. Kaji a nan na ji baka. Nan na ji baka alagawa ta malam muminai ne. Min abihi, tun daga babansa shi manzon Allah Abdullahi kenan, tun daga baban manzon Allah alaihi salam ila sayyidina Adama, zuwa annabi Adamu alaihi salam. Fa qala lahu sa'ilu, sai wani a halka Shehu Tijjani sai yake tambaye Shehu Tijjani, sai yake tambaye Shehu Tijjani Abul Abbas, to ma ma'ana qaulihi ta'ala, to in ka faɗi haka Shehu Tijjani a fasara mana ma'anar faɗin Allah, wai zai qala Ibrahimu la abihi Azara, ayat da muke ciki kenan, akan da aka tambaye Shehu Tijjani babansa Azara. Fa ajaba radiyallahu anhu, Shehu Tijjani Abul Abbas sai ya amsa bi kauli cewa inna Azara ammuhu, ai Azara kanan baban manzan Allah ne, ba babansa bane. Walau kana abahu asaliyan, da babansa ne na asali, ma zakara Azara ba da abihi, da Alqur'ani ba bagwari bane, da babansa na asali ba zai ce wato babansa Azara ba. Yan uwa mun dan yi takadimin wannan karatun saboda na riga na duba shi ne, saboda shi jawabi ya danganta da wanda kake wa jawabi. Wani lokaci ana samun tangarɗar na'ura a yanzu, idan ba mu zuƙo amsa mun yi hallinta ba, sai ya zamana an sami yankewa a gurin mai saurari. Shi yasa muka jawo to wannan amsa muka bayar cewa Alƙur'ani ba bagwari ba ne, balaga ce a ciki. Ba zai ce babansa Azara ba, sai ce babansa kawai ya shiru. Mun kawo misali irin wannan, an gane ko? Shine yake cewa walau kana abahu asaliyan ma zakara Azara ba da abihi, Ya kafihi abu, sai ya ce ga babansa kawai, sai ya ce ga babansa. An gane yayi. Yake cewa wa baddala ala haza istighfaru, kuma hakan ma istighfarin da yawa mahaifansa ɗin nan fi akhir umrihi ya nuna cewar wannan ba babansa ba ne. Ba da ma akhbar Allah bi annahu tabarra'a min abihi. A farko Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi bara'a ga babansa, kaga Azar kenan. To kuma a ƙarshen rayuwa sai muka ji kuma yana nema wa mahaifansa gafara. To ashe kaga wancan wanda ya bara'a da shi din ba shine wanda ya nema gafara a ƙarshe ba, tunda ai an hana shi ya nema masa gafara. Wa aka hana Annabi Ibrahim ya nema gafara? Azara. To amma a ƙarshen rayuwa sai muka ji ya nema wa iyayensa kuma gafara. To saba wa Allah ya ba saba Allah ya ba. Ashe kenan ba Azara ya nema gafara ba, babansa na asali ya nema gafara a ƙarshen rayuwarsa, domin Allah ya ba da labari bi annahu tabarra'a min abi bi qawli falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Da babansa ya bayyana makiyin Allah ne, sai ya baran-baran da babansa. Wanne? Azara. Wa bi akhir umri qala rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Haka Annabi Ibrahim ya faɗi wannan a ƙarshe, yace Allah kai gafara gare ni da iyayena ga muminai. Walau kana abahu, da babansa ne ku Azara, ma tabarra'a minhu. Da a ce babansa ne Azara, da babansa mahaifi shine Azara, to ai da ba zai bara'a da shi ba, tunda a nan ya nema masa gafara. Ina fata masu kallon mu suna fahimtar inda aka dosa da wanda za su saurare mu. Abin da Shehu Tijjani yake so ya nuna ma a nan, farko yayi bara'a da baban nasa Azara, kuma a ƙarshe sai muka ji yana nema wa mahaifansa gafara. To ya yayi bara'a da shi tunda aduwwul lillahi ne, to kuma a ƙarshe kuma yana nema masa gafara. To ashe na ƙarshen da yake nema su ne iyayensa na asali kenan.
Na'am.
Eh, shine abin da yake faɗa. Yana cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 3 shafi na 203 wannan amsa wadda Shehu Tijjani Abul Abbas ya kama fita. Ƙala yake cewa shi Shehu Tijjani, mun dawo cikin tafsirin Shehul Islami, kai mai bin mu a cikin wannan sura ta Suratul An'ami, a cikin wannan tafsiri na firiyar tafsiri, tafsirin nan na Maulana Shehul Islami wasu Suratul An'ami Shehu Ibrahim Yas. Amin amin. Shehu Tijjani ya ce Azara ammul li Ibrahima, dan uwan mahaifi ne na Annabi Ibrahim. Wa fasahatul Qur'ani tu'ti haza. Malam bari mu gaya maka, in ji Shehu Tijjani, fasahar Alqur'ani ita take nuna mana haka. Al-insanu, shi fa mutum, abuhu allazi waladahu la yaqulu lahu abi fulanun. A balagar Qur'ani shi mutum duk baban da ya haife shi baya cewa babana wani. Yanzu misali ni Muhammad al-Amin bin Abubakar, kullum sai na ce babana Abubakar.
Na.
Eh?
A'a.
Ai kaga gwaranci kenan. Mala Awala Ali. Wai kawai ka ce babana Ali.
Ba a yi.
Ba a yi. To kuma Qur'ani sai ka ce Qur'ani kuma yayi? Yau ya ce la abihi Azara, tunda ka ji ya ce babansa Azar, mu sake maimaita wannan nukuda yan uwa. Tunda Qur'ani ya ce babansa Azara, to ba mahaifi ba ne. In ku haka ne kullum sai ce to jama'a ku sani ni ina mai kullum gaya muku lokacin da kafin babana Abubakar ya rasu. Kaga gwaranci kenan.
Amma za a gane ba.
Ba ma za a gane ba. To shine abin da Allah ya saka shi Tijani da alhairi. To ka ji fa irin lubbu-lubbun kwalkwalewar malaman da muka sallamawa. Saboda a zauna da janibin manzan Allah lafiya. Sai wani gabotari sai ya zo ya ce wai duk ma waɗannan shahanan bayan Allah duk sauke su tafi gurin Annabi sak. Yaushe ina ka san shi? In aka baka da wannan gurungun ɗin ba sai ka shiga wuta ba? Ba inda za ka je. Yanzu maganganun su muke gani irin ijtihadin da suka yi, kai kuma baka bar komai ba ma. Baka tabbatar da komai ba sai rudu. Allah ya kare mu. Shine abin da yake faɗa. Wa fasahatul Qur'ani tudi haza al-insanu abuhu allazi waladahu yaqu la yaqulu lahu abi fulan. Ba zai ce babana wani ba. Yaqulu abi faqat. Kawai zai ce babana kawai. Babana ya ce mun kaza. Haka ba buƙatar bayani.
Wai za ƙila abi fulanin, duk lokacin da aka ce babana ne, ma'anahu al'ammu faqat, ana nufin ɗan uwan baba ne. Eh, ɗan uwan baba ne. Izan to haka ne, law kana Azaru aba Ibrahim, da Azaru ya zama baban Annabi Ibrahim, laktafa bi qaulihi, da Alqur'ani zai kadai zai wato wadatu da Alqur'ani zai wadatu da faɗin Annabi Ibrahim cewa wai zu qala Ibrahim la abihi. Kawai ta ce tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mahaifinsa. A aya ɗaya ba muke magana nan. Amma ƙauluhu, amma faɗin Allah la'abi Azara, ga babansa Azaru, fa hadha abun akhar, wannan yana nuna ma wani baba ne daban, ghairul abi, ba baba mahaifi ba. In sa haza faqad zalal ishkalu, in dai hakan ya inganta, kaga duk rikici akan cewa Azar baban Annabi Ibrahim ne, kaga duk rikici ya kau. Wa illa wal mamnu min ajdadin nabi sallallahu alaihi wasallam asfa. In ko ba haka ba, shi manzo Allah ya ce dai barna ba ta haife shi ba, aure ne ya haifi manzo Allah, kuma mu shi muka ji shi muka gamsu. Yawwa, haskensa ya biyo cikin tsatsanni da ƙulla aure, aure ne ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai ga ma wani karatu ma tukuna, idan manzo Allah ya ce aure ne ya haife shi, wai masu jahin jafa ake wa maganar raddi tun kafin ai ɗaran ake kwanɗi ko? Idan ma da manzo Allah ya ce aure ne ya haife shi, to ai shari'ar manzo Allah ta tabbatar da wannan. Domin in ma wani ya ce ai kawai kafirai ne kaza kaza, to ala gafata mala, kai jahilin addini ne. Waye gaya ma auren wanda ba musulmi ba ba ingantacce ba ne? Ai shi aure ba ruwansa da magana wani musulmi ne ko wani kafiri ne, ba ruwan hukuncin aure da wannan. Za mu maimaita wannan masala, ita ce fa addinin musulunci wannan. Ba ruwan aure da maganar addini ko rashin addinin musulunci. Shi yasa yanzu da za a samu mutumin da yake ba musulmi ba yana da mata 10, in ya musulunta, ko da tulunan giya aka ɗaura auren a can cikin kafirci, ko da bandar alade, a to gara dalla dalla, ko da bandar naman alade shine sadakin auren, kawai ca za a zaɓi huɗu, sake ɗaura aure za yi? Babu sabon ɗaurin aure, auren ya yi. Ko ba ka yake ba cikin shari'ar addini? Ba shi aure ne ya fi manzo Allah a kware da gaske. Ai idan aka zo aka samu kafiri da kafira suka karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to shikenan aurensu yana nan daram, kuma ƴaƴansu su ma su zo su musulunta ƴaƴa ne, ba za a kira su ƴaƴan shagu ba, Allah ya karɓe su. Al-islam yajibu ma qablahu, in ji manzo Allah. Kuma wancan auren ko da ta aka yi nawa ne sadaki, aka ce bandar biri kwando 5, gasasshe daban soyayye daban, shine sadakin auren, auren yayi. Yawa, an gane? Yawa, Allah ya saka malamai da alheri. Duk me ya ja wannan kwalkwalewar? Manzon Allah. Abin da ya ja wannan kwalkwalewar, a fito a rairaye, a fito ma da tunaninka, a kare ma janibin da in ka faɗa rami a kansa ba za ka fito ba, Allah ya kiyaye. Shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhasilu, kai bari ma ka ji, Azaru haza khatabahu Ibrahimu, shi ga shi Azarun nan Annabi Ibrahim yayi magana da shi, a tattakhidhu asnaman aliha, shin ka riƙi gumaka su zama alloli? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, ni dai da kai da mutanen ka na ganin ku a cikin bata. Qala hadha kalama wa huwa ibnu 16 shahran, ba ma shekaru da muka faɗa ba, yana ɗan wata 16 yayi wannan maganar. Shi Annabi Ibrahim yana ɗan wata 16 ya faɗi wannan maganar, saboda lokacin da aka bai cikin rugun tsumin bala'i aka haife shi. Da yake sunnar Allah ce duk abin da zai zama alheri galibi sai ka same shi a dako ta nan a bugo ta nan, domin shi na maruzu kawai mafarki ya mulkinsa ya tafi. Kamar dai kisar Annabi Musa, Yanda Fir'auna ya ce ba gudu ba ja da ba sai mun hana, shi kuma Allah ya ce sai mun yi, kuma sai da Allah ya yi. Saboda Allah ya nuna Fir'auna ma dolo ne, sai aka ba shi kiwon wanda aka haifa din. Haka ya shayar da shi, ya tufatar da shi, ya zama ɗansa ma ko? Ba haka Asiya ta ce ba, qurratu ainun li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw natakhizahu waladan. Wannan ɗan ai daɗin gidanmu ne, farin cikinmu ne, kar mu kashe shi, mu riƙe shi ma ɗa. Ya ce mun yarda. Dokin da Fir'auna zai haushi Annabi Musa, sai da Annabi Musa shekara 30 a gidan. Dan sarki ne mai daraja ta ɗaya, yarima ne nan. Yarima gaskiya alaga wata mala. To shi ma Annabi Ibrahim haka aka shi kansa, la ilaha illallah. Na maruzun ai irin wannan mafarkin yayi na kallo bala'i, ya tambayi waɗanda suke bokayen zamanin, suka ce za a haifi wani. Sun buga sun faɗa kuma sun canka, kuma ya ce shi ba za a yi haka ba. To kuma baban Annabi Ibrahim ɗin a lokacin an ce khadiminsa ne, ya tura shi aka tsare mata, maza aka tsare su, aka raba su da mataye, aka je aka yi kamfen ɗin maza can, ba wanda zai ga matarsa sai in haila take. To kuma a ƙarshe dai ya tura shi mahaifin Annabi Ibrahim ɗin ya je ya gabatar da wasu ayyuka, ana aka samu cikin Annabi Ibrahim ɗin, kuma aka ɗau cikin, kuma Allah ya ɓoye cikin, kuma aka je aka ajiye shi, da ta haifu ta je can kogon dutse ta ajiye shi. Kullum girman ɗan wata guda yake yi, kullum girman ɗan wata guda yake dandana. Kafin wata 16 nan yayi, tuni ya zama mai tambayar amsoshi, kamar yadda za mu samu a gobe, ba wai a yau ba. A gobe za mu samu, gobe ne ko sati?
Sati mai
Rana ce ne ma, ashe shi wannan tafsirin na sati sati ne, ba na gobe ba ne. Yana ɗan wata 16 ne. To shine inda Allah zai ce wa kadhalika nuri, nan ne ka ja ta ko? To tsaya nan. Ka ga nuri ɗin nan karatu ne zurfafa za su shigo. Allah ya kai mu sati na gaba.
Amin.
Muna cikin maganar Annabi Ibrahim, ƙudubi a cikin annabawa, ƙudubi a sanin Allah, a tauhidi. Zai zo igaya ma iga tauraro kawai, ya ce haza rabbi, ga Allah, sai ya faɗi. To da ya ce a haza rabbi, istifhami taubikin yake musu, shin wannan ne Allah nawa ko kuwa haza rabbi? Ai Shehu Ibrahim ya faɗa a ciki, ya ce to ai ba caye zaka rabbi ba, caye haza. Shi Allah wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ai haza ismu ishara ne lil qaribi, ba caye zaka ba. Da ya ga wata ya ce haza, ba caye zaka ba, haza. Ashe mushahada ce. Ko ku a haza rabbi, so kuke ce wannan ne Allah nawa? To ashe kenan idan an zo an taɓa ce kaza Allah, kaza Allah, a'a, wataƙila wani mataki ne ake so a kai wani lokaci, a kai wani guri. A kai wani guri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Duk karatu zai zo. Allah ya saka malama Shehu da rubuci.
Amin.
Ana tambayarsa dangane da masu wato shiga aiki, aikin nan dai, aikin nan dai.
No.
Wai in sun fito ana maganganu sai ce a'a, yanzu kamar ni in je Saudiya in yi akwati kala kala, amma na rubuta sunana, ina ji masu kadarori suna rubuta sunansu a jikin kayansu.
No.
Ko ba sa rubuta? Ko buha ne aka sai ka rubuta Alhaji wani, Alhaji wani, ko wani abu dai da ake saiwa. To sai aka je ɗebo akwatin na airport, sai a ga sunan wani a jiki, gawa na ma nan, nan ma gawa ne, nan ma gawa ne, nan ma gawa ne. Shin wanan ne ko kuwa kayansa ne?
Kayansa ne.
To yanzu an ga kayan mai abu, an ce abu ai kayansa ne. Je haza rabbi, an gane ko? Ta fi kulli shay'in aka gaya ma. Shi sa zaka yi Allah yana cewa ma kana minal mushrikin. Shi ya fa Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bi alimin. Zaka ji tun ba kai tunanin Annabi Ibrahim wai yayi shirka dan ya ce tauraro Allah sa, daga ƙarshe ya watsar da shi, farin wata Allah sa, daga ƙarshe ya watsar da shi, rana Allah sa, daga ƙarshe ya watsar da ita. Sai Allah ya ce a kakkai tsammanin shirka, daman can cike yake da sanin Allah. Wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Tuntuni Annabi Ibrahim a shirye yake, akan shirya yake, rushdahu fa.
No.
Ba fa hudan ba fa. Ai ka san in an zo hudan daban, Rushudu daban. A me Annabi Musa Kidir ya gaya masa? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta? Eh, rushudan ne ya gaya wa Kidir. Ba rushudan ya tafi nema gurin Qur'ani ba, baya warware kansa. Kai mu rufe Qur'ani. Qur'ani baya rufe, baya yi wa kansa wato tufka da warwara. Babu ɗaurin gwarmai a cikin Alƙur'ani, sai dai in iliminka ne ya taƙaita. Hudan wadda aka ba annabawa ce kewaro shirya ko, amma rushudu ita kuma gaba take da hudan ɗin. Shi sa Annabi Musa ya tafi gurin Khidir, ai hal attabi'uka, shin in bi ka mana? Tambayar fa malami ce a nan da ɗalibi. Anan Musa ne yake tambayar wani mutum, abdan min ibadina ko abdan aka kawo shi muna karan, wani bawa ne daga cikin bayinmu. Hal attabi'uka ala an tu'allimani ko ala an tu'allimani, ko masu ɗaya warshi ko abu saka sanin mimma ullimta, daga abin da aka san da kai, hudan rushidan, wato an shiga wani ilimi na can gaba, rushidan kenan. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabara. To a nan kaga Allah sai ya ce walaqad atayna Ibrahima, me ya ce? Hudahu, me ya ce? Rushidahu. Wannan rushidun ɗin dai, rushidan ɗin nan, wani gurin ka ji shi Kidire na wa ma fa'altuhu an amri, ba fa ni ne ba, ba fa ni ne ba. To kaga sai an koma ɗaki, ba fa makaranta ba. Shi wannan ilimin ɗaki ake komawa, ba makaranta. Kai mai kallo na, ina gaya ma, wannan ilimin na ɗaki ne. Ka sa akwai na makaranta, akwai na ɗaki. Shi sa da shai'u shai'u zaka ji ana ma yaran shi wannan, sai a kore shirka, domin duk ita daman wato mataki ya yi wannan su ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan wa samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wala taj'alu lillahi andadan. Wannan abaro kafirci ne fa a shigo musulunci. Andadan ake korewa a dawo musulunci, dodo kenan da kayan ɗafi. Amma da an samu promotion daga nan sai ka ji Allah yana cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Kaga a nan an taso daga muqamul islamu ne an zo gidan imanu, ahadan. Amma idan aka tafi gidan muqamul ihsan, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. To tunda a gurin shay'in ne bisirani qayyumi ta fi kulli shay'in, tunda magana ce ta shay'an, tunda annan shay'an take, wala tushriku bihi shay'an, ba wai an dad ba, ba wai ahadan ba fa, a wala tushriku bihi shay'an. An gane yayi. To wannan shine karatun mu na sati mai zuwa, za mu dora akan wannan. Dan dano jiran rabo muka yi. Sabu qaumun khiyarun hummuhum mulku hum mulukun fil anami, ilmuhum kal anbiya salliman wa illa su alhimami. Ko ba haka ba? Mai kallo na, ga lambar waya nan ne da aka saba, lokaci gaskiya ya riga ya ja. 070 36 23 27 21. Muna farin ciki da ku a duk inda kuke. Ina miƙa gaisuwa ta ga 'yan Senegal. Jiya na gaya muku na manta, wai sun bugo waya, mu Hausa Senegal ba a faɗan mu, sai na Cote d'Ivoire, sai na Lume. To yanzu dai Allah gafarta malam, na ina gaida Hausa da suke zaune a ƙasar Senegal gaba ɗaya kwata, wa alal akasi 'yan Madinati Kaulaha.
Suna gida ne.
Ai na yi masa, na ba shi haƙuri je na ci, ai ku na gida ne. Yanzu sai na ci ko ai wannan abin duk naku ne fa, kai da kaya duk mallaka wuya ne. To amma dai ina gaida ku da sauran dukkanin ma masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.